Maimuna Pretty ta bayyana abin da ya janyo rabuwar aurenta da Adam A. Zango. Tsohuwar matar fitaccen jarumin Kannywood Adam A. Zango, wato jaruma Maimuna Musa Pretty, ta bayyana cewa batun gwajin jini ba shine ya haddasa mutuwar aurensu ba. Tana mai cewa ita da tsohon mijinta sun riga sun yi irin wannan gwajin tun kafin a ɗaura musu aure. Maimuna ta bayyana hakan ne yayin da take magana da Arewa Updates, inda ta ce ita da mahaifiyarta sun goyi bayan bayanin Adam A. Zango ya yi dangane da batun gwajin jini, domin a cewarta sun yi hakan ne domin rufe bakin wasu mutane da suka riƙa magana kan lamarin. Ta ce tun kafin auren nasu ita da Adam A. Zango sun gudanar da gwaje-gwajen da suka dace tare da neman shawarwarin likitoci. Saboda haka ta ce ba daidai ba ne a ɗora alhakin rabuwar auren akan batun gwajin jini. A cewar Maimuna, abubuwan da suka shafi wasu daga cikin dangi da kuma zarge-zargen da ta ce wasu mutane suka riƙa ƙirƙirawa da yaɗawa ne suka taka rawa wajen lalacewar zaman aurensu. Ta bayyana cewa ita da mahaifiyarta sun yi ƙoƙari wajen kare Adam A. Zango daga wasu maganganu da aka yi, amma hakan bai hana wasu mutane ci gaba da yi mata da mahaifiyarta sharri ba. Maimuna ta ce har mahaifiyarta wadda ta ce ta tsaya wajen kare Adam A. Zango, sai da wasu suka riƙa zarginta da cewa ita ce ta matsa aka yi rabuwar auren. A yayin bayyana irin ƙalubalen da ta fuskanta, Maimuna ta ce wasu mutane sun riƙa yaɗa labarai da ta bayyana a matsayin ƙarya da sharri a kanta. Daga cikin abubuwan da ta ce aka yaɗa akwai zargin cewa wai ta je Saudiyya ne domin yin addu'ar Allah ya sa mahaifiyar Adam A. Zango ta mutu. Ta kuma ce wasu sun riƙa cewa wai ta yi barazanar musgunawa 'yar Adam A. Zango Murjanatu, yayin da wasu kuma suka yaɗa zargin cewa wai tana bin maza. Maimuna ta musanta waɗannan zarge-zarge, tana mai cewa ba su da tushe ballantana makama. Sannan ta bayyana cewa duk waɗanda suka yi mata irin wannan sharri ta bar musu lamarin ga Allah. Ta ce ba za ta mayar da martani ga duk abin da ake yaɗawa a kanta ba, domin a cewarta Allah ne zai yi wa kowa sakayya kan abin da ya aikata. A wani ɓangare na bayaninta, Maimuna ta jaddada cewa ta yi duk abin da ta iya domin ganin an samu daidaito tsakaninta da Adam A. Zango tare da ceto aurensu. Ta ce ta bi hanyoyi daban-daban wajen ganin an shawo kan matsalolin da suka taso, amma duk da ƙoƙarin da aka yi abin ya ci tura. Wannan sabon bayani na Maimuna ya ƙara fito da wani sabon salo game da rabuwar auren, musamman bayan da batun gwajin jini ya zama ɗaya daga cikin abubuwan da ake tattaunawa a kafafen sada zumunta. A yanzu dai Maimuna Musa ta bayyana matsayinta a sarari cewa gwajin jini ba shine ya kashe aurensu ba, domin ita da Adam A. Zango sun yi gwajin jini tun kafin auren kuma sun nemi shawarwarin ƙwararrun likitoci. Lamarin rabuwar auren Adam A. Zango da Maimuna Pretty dai ya ci gaba da jan hankalin masu bibiyar masana'antar Kannywood, inda mutane ke ci gaba da tattaunawa kan abin da ya faru da kuma dalilan da suka kai ga kawo ƙarshen auren. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Fagen Labarai domin samun sahihan labarai, ingantattun bayanai da rahotanni cikin gaggawa. Kada ku manta ku danna maɓallin subscribe, sannan ku kunna ƙararrawa domin kada ku rasa sabbin rahotanninmu.